Da'ira ta yabon Annabi. To, baki ɗaya da iyayenmu waɗanda muke tare da su a nan, ga manya-manyan, ga su manyan maƙota, kuma manya-manyan iyayenmu, ga su Baba Aminu, su Baba Abdullahi, Baba Abdulkadir, don muna tare da su a nan. To, baki ɗaya wanda suka halarta wannan guri, na taya dukkaninmu baki ɗaya murna da kuma sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan babban alheri ne. Duniya yadda Allah ya tsara ta, ya tsara ta da kowane wanda zai rayu a cikinta za a shata masa gwargwadon abin da zai yi. Wani yana nan abin da aka shata masa ba shi da kyau, kuma hakan nan zai ta tafiya a kai. Wasu kuma an shata musu alheri. To kaman wanda duk a duniya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa shi a duniya ya rayu a cikin addini, a cikin addini ya rayu a cikin tsantsan ƙaunar Annabi, wannan ya yi sa'a. Kaga ko a lahira Ubangiji yana cewa faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda ya duba a ranar lahira, Allah ya ce ya ga ban saka shi a jahannama ba, na sa shi aljanna, Allah ya ce wannan na ba shi babban rabo. To a nan duniya ma haka ne. Duk mutumin da aka nesanta shi gabarin da'irar ashararai, aka nesanta shi daga da'irar azzaluman bayi, to wannan ya yi sa'a, wannan ya yi sa'a. Kaga dai yanzu mu abin da muka gada gurin iyayenmu shine addini. Eh, shine addini. Addini ko ruhinsa shine soyayyar Annabi. Wannan annabin dai da ake ta jin waɗansu suna jin sa kaman a kusa, wasu suna jin sa kaman a nesa, wasu suna ganin kaman wato nisansa da su yayi yawa, wasu suna ganin saboda soyayya ga su gashi. To haka dai, haka dai kowa zai tafiya a kan layinsa. To soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce muntahan magana. Shine wanda Allah ya girmama shi, kuma Allah yana buƙatar idan ka je lahira ya buɗe kayanka, to ya ga annabi a ciki. In ya ga manzo Allah, kai sa'a, ka tsallake siraɗi, ka ma je ƙofa aljanna. Eh, in dai aka buɗe kayanka aka ga sayyidul wujudi a ciki, to a daidai lokacin a ƙofa aljanna kake, ka tsallake siraɗi, ka tsallake wahala. To ba a lahira ba, hatta a nan duniya ma haka ne. In dai ka kasance masoyi na Annabi, to haka ne mutum zai ce, ah, to ai duk musulmi ko masoyin Annabi. To ai malam, ka san soyayya mataki mataki ce ko? Yanzu za ka iya hawa bene, za a ce wannan ya hau bene, amma fa ta yi matattakala ɗaya ita ka ba ka da ikon wata magana yaka ce wannan ya hau bene, wani kuma ya hau can ta ƙarshe. Za ka haɗa su? Ba za ka haɗa su ba. Ita wannan soyayya ta Annabi da ake faɗa, soyayya ce wacce Allah yake so kafin mutum ya mutu ya rayu da wannan soyayya ta Annabi, kuma ƙarfinta da faɗinta da girmanta ya kai inda Allah ya shata. Allah yana so kafin ka mutu ka so Annabi sama da mahaifinka da mahaifiyarka. Ai karan ba ƙaramin abu ba ne. To kana nan zaka ci wannan, sai mutum ya ce ya yi tafiya, ya yi tafiya, to yanzu ya je jallin da an sa masa tik ya ci.
Ya fi ƙaunar annabi da uwarsa da ubansa. Ya fi ƙaunar shugaba akan mahaifinsa, akan mahaifiyarsa. To shi kenan sai Allah ya ce magana bata take ba, akwai ragowa. Ka ci nan? To shigo aji na gaba. Ajin da za ka rinjayar da annabi akan 'ya'yan da ka haifa duka a duniya. Ɗa kuwa ka san ƙarfin samari. Ɗa, duk mutumin da ya haifi ɗa, to wannan ɗan yana da wani matsayi a zuciyarsa da shi kansa wannan uban bai san matsayin ɗan a zuciyar tasa ba. Sai waɗansu abubuwa sun faru sai ya ga cewa to wai wace irin ƙauna nake waɗannan nawa. Uwa haka ne, uwa soyayyar da take wa ɗanta malam. To Allah ya ce a wannan fagen sai ka shigo wannan ajin da sai ka sa sayyidul wujudi shine saman ta bakwai, iyaye kuma ɗan nan naka shi ina ƙasan bakwai. Ba ma haɗi fa, babu wani magana, sai ya zama ba ɗan kake gani ba, annabin kake gani. To ka ci wannan ajin, ka sai kenan ce to a shigo aji na gaba. Aji na gaba shine wa azwajukum, matanku. Matanku sai ka yi yadda za ka yi yadda matan nan taka sai ka mai da ita ƙasan ƙasa. Sayyidul wujudi shine saman sama. Shi ka fi so ka ke gani a kansa matan nan ba komai ba ce. To nan ma ka ci wannan ajin. Allah ce in ka zo iya haka wallahi baka ci jarabawa ba. In ka je wa Allah a iya haka sai an yaya ce sai ka haɗa duk ƴan uwanka gaba ɗaya. Duk wani ɗan uwanka da ka sani a duniya sai ka fi ƙauna annabi a kansa. To shikenan nan ma duk ka fifita annabi akan dukkanin kowane ɗan uwanka a duniya. Allah ya ce to da saura ka ci wannan ajin, shigo aji na gaba. Aji na wajen na biyar kenan. Shi wannan ajin za a ce sai ka fifita annabi akan gaba ɗayan danginka ma. Duk danginka, duk wani mahaluki a duniya sai ka fifita annabi a kansa. To shi kenan nan ma aji na biyar ɗin nan ka ci. To shi kenan sai aji na shida shine wa amwalun iqtaraftumuha. A nan kuma ba kowa ne zai iya shiga ajin nan. Kuɗinka kaf, duk abin da ka mallaka a duniya, ka yadda za ka iya salwantar da shi akan annabi. Da kuɗinka da babu su a kan san annabi ya zama daidai wa daida a kan shugaba. Malam, wannan aikin na lafiya ne? Ba fa aikin wasa ba ne. Abin duk da ka mallaka a duniya, ba shugaba ya ce a dinga mai kyauta ne shi a duniya ba? To alamar sanka da annabi, kai ma in ka samu wani abu ka dinga ɗauka kana bayarwa. Komai san da kake yi, wa atal mala ala hubbihi zawul qurba. Tunda shi ya ce ya yadda duk abin da ya samu a duniya al'umma yake ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka fifita shi akan kuɗin ka kuɗin ka gaba ɗaya. To shikenan nan ma ka ci, ka fifita annabi akan kuɗinka. To sannan sai Allah ya ce sai ka fifita shugaba akan hanyar da kake samun kuɗin. Kaga ai zaka iya cewa dan kuɗi na sallamar da su, ai ina da wata hanyar ta samun kuɗi. Allah ya ce ita ma hanyar sai an sa ta a ciki. Dan ka ita ma ka yadda a daina samun kuɗin saboda shugaba. Kaji ba? A kan shugaban ka ɗauko ofa ta aikin ka yayyaga ta kai tafiyarka. A kansa ka ce a rushe kantin ko kamfanin ka haƙura da shi.
Ba abin da sahabbai suka yi kenan ba? Za su tafi Madina, mutum a ja a kantinsa akwai jari, idan an lissafa kuɗin a kuɗin Najeriya za ka samu biliyan 3 a kantinsa. Amma haka zai tafi Madina ba silifa a ƙafarsa. Ina gudu, suka ce idan sun kusa ƙarasawa Madina a guje suke ƙarasawa, saboda suke zuciyarsu za ta fito in ba sun je sun ga manzon Allah ba. Waɗansu idan sun sauka akan dokunansu sai su dinga makirkita, ina ina, ya ce yana cikin masallaci, sai gudu, a guje suke kaiwa don su je su ganshi. Wani ya an san ya baro dukiya a Maka, aka ce to a haɗa shi da wani mai hali a nan Madina ya yi abota da shi. Ina zuwa ce to ni abokinka ne, za mu je in baka jari. Ya ce duk ba shi ya kawo ni ba, ni a yanzu a yagaggiyar rigar nan haka nake so in zama na in dinga ganin annabi kurum. Na halin siffa ba aikin su kenan ba, su dinga ganin shugaba. Kasuwan ma ba sa zuwa, ba ruwansu da ita, su ganin annabi shine komai. To sannan sai kuma gabaki ɗaya natijar kuɗin duk da aka samu da hanyar kuɗin, ƙarshen su dai ka je ka kashe su, amma kama kan gidaje da auren mata kyawawa. To shikenan sai Allah ya ce wa masakinu tarzaunaha, da gidajen ku ka haƙura da shi akan annabi. Za ka iya? To in ka iya, Allah ke to wannan in dai ka ci wannan takwas ɗin nan, ajujuwan nan guda takwas, kowanne na sa ma koren maki. Allah ce to billahi lazi dan aljanna ne. Magana ta ƙare. To soyayya babban abu ne. Allah ya ce tun da ka ji Ubangiji a cikin komai in ya umarce ka, ya umarce mu na ibada, gaya maka zai kai ta yi wa aqimu salata wa atu zakata, ku yi tsaye da sallah, ku ba da zakka. Allah yana fara wa azzim fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Aje aikin hajji, Allah yana faɗa. Amma idan in ka ji yana faɗar abin da ce ba fa ku kuka fara ba, ni ne na fara da kaina, kuma na raba ku kuma don ku yi, to sai akan annabi ko innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Allah ya ce ni ne fa ne aikin fa, ba ku wane kuka yi aikin. Shi aikin sha'anin annabi ni ne jami'in aikin. Ko sai Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Komai sai Allah ya fara cewa ni ne nake masa haka. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In dan ba ku taimake shi ba, Allah ya ce ni ne, ba ni nake taimakon sa ba. Iz akhrajahu allazina kafaru saniya sunayn iz huma fil ghar. Duk sai Allah ya ce kun fifita shi akan komai. Shine sayyidina Abubakar ya bada misali ai. Ya faɗa ranar da suka fito hijira, mun faɗa a gurin Ashafa, da suka fito da sayyidul wujud ana tafiya a cikin ƙarfe 4 dare suka fito mana. Akan aka sai ka je ka ga gurin tukunna zaka firgita. Dutsunan nan hawa da sauka, hawa da sauka. Sai na Abubakar ya ce wahalar ranar nan ba fai karama ba ce. Wahalar ranar hijira ba ƙaramin tashin hankali ba ce malam. Ya ce amma yunwa da kishirwa ta ishe ni. Aka kawo manzon Allah nono a cikin wato kwano. Ya ce ina zaune ina kyarma saboda sha'anin wannan kishirwa. Ko wannan za wannan ko yayin Allah dan rage ko sai na Abubakar yake cewa Yake cewa da muka taho kishirwa ta dame ni, ya ce aka ba wa manzon Allah kwanan nono, da na ga ya kafa bakinsa yana sha, ya ce yana sha yana sha, bai gushe yana sha ba har sai da na ƙoshi. Shi sai na Abubakar ɗin ne fa ya ƙoshi sanda annabi yake sha. Wace lamba ce ta soyayya wannan a duniyar so? Shi fa shugaban ne yake sha, ba sai na Abubakar ɗin ba. Yace amma shugaban yana sha, ni ina jin ƙoshin a jikina don mahabba mal ya manta da kansa a duniya. To haka ne, sa a so annabi, girmama shi, saboda ita duniya tafiya za a yi. Duk wani abu da ake yi in ranar mutuwa ta zo, in ka kallo abin da kake a duniya, in ba sha'anin shugaba ba ne, za ka ga ashe wasan kwaikwayo kake yi. Ainihin gaskiya shine sha'anin annabi. Abinda na dinga gaya waɗansu kenan a Madina kwanan nan da muka yi. Malam, shugaba sai Allah, sai Allah. A Madina fa kaga yanzu ba watan azumi ba ne, ba watan maulidi ba ne, ba komai, ba fa abin da ake yanzu, kowa yana garinsu. Amma a satin nan a Madina babu ɗaki na kwana gaba ɗayan duk hotel ɗin da take Madina. Duk hotel ɗin da kaje za ka ga an rubuta babu ɗaki available, babu, an cika, babu ɗaki. In kuma ka tsaya ka ɗaga kanka sai ka tabbatar ɗakunan da suke kewaye da Madina sun fi miliyan 10. An yi su ne kurin don masu zuwa su gaishe shi. Ka taɓa ganin abu kamar haka? Ai a gurin nake gaya wani nace ba dan na tabbatar cewa ba a nan duniya Allah ya nufin al-maqamul mahmud ba, da sai in ce wannan abun shine al-maqamul mahmud. Mutum ɗaya yana kwance a shabbakinsa, ɗakuna sun fi miliyan 10 sun kewaye shi. Duk ɗakin da ka gani hotel kowace ƙasaitarta an yi ta ne don masu zuwa su gaishe shi, kuma duk an cika gaba ɗaya. Duk sallar da za a yi an cika ciki, an cika waje, an cika gaban liman, an cika bayan liman. Idan an yi sallah za a shiga ziyara, sai kai minti 40 baka motsa ba, saboda ɗan adam mal. In ka je gurin sai dai kaga kowa yana fashewa da kuka mal. Wannan shine shugaba fa mal. Wannan shine shugaba. To wannan aikin nawaye? Aikin Allah ne. Birnin Madina ina nan kyalkyali kawai ke yi. A cikin Madinatul Rasul akwai wani gu da ake kiransa Wadin Jinni, wadin aljanu. Wadil Jinni akwai mamaki a can. Duk a sararin shugaba ne. Wani abu ya je ya zauna ya yi na munajati da Allah, wasu arwahu ne a gurin, wani abu ake yi a gurin. Amma idan ka je Wadil Jinni, idan shi Wadil Jinni ina fuskantar Madina, to idan ka zubar da ruwa a kan tudun da igangara can hanya, to idan ka zubar da ruwan, to maimakon ya gangara kwari, to kan tudun zai dawowa hanyar Madina zai tafi. Mota idan aka ajiye ta, in ba a sa handbrake sosai ba, in ta kama hanya Madina za ta koma. Daka in za a dawo da kawadil jinni ba a taka totur, sai dai ka sa kafa akan birki, don in ka ɗaga in gudun da za ta sai ku halaka. Wani irin jazibiya ce daga da'irar Madina, wadin gurin ko me a ciki oho. Hasken shugaba ne. Ka ga mutane ba iyaka, ga jirgin ƙasa can, kuma duk adadin yawan mutanen da ka gani a birnin Madina to na kwana 3 ne da kwana 4.
In kaga an kwana 5 to duk ba su bane, sababbi ne suka zo, an kwashe wayancan din. Ba akwai Baitul Ma'mur ba a sama? To nan ma Baitul Ma'mur inda mala'iku 70,000 suke shiga ba za su dawo ba sai to ka je shabbakin annabi. An wuce nan ma dubu me miliyoyi. Ina zan can? Ai ka ganin ya mafi Baitul Ma'mur ɗin ai. Saboda shugaba ne a wurin malam. Eh? In kana shiga babu salam to ka fita daga duniya. Ka fita daga duniya. Ka shiga rawdatun min riyadil jannati. Na ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Sai ka shiga. Kana zuwa kai gaisuwa. Ka rasa ma me zaka faɗa an ka yi gurin. Shau yana ce a azkur hajati an askutu sayyidi. To wai in gaya ma abin da nake so ko in yi shiru ma? Yace to na zaɓi in yi shiru ɗin alaika salatul lahi. Sahabi ajma'a. Tsiran Allah da aminci tabbata a gare ka. Wannan shine shugaba ma. Duk wani kasaitacce a duniya in ya je nan gurin bai fi ƙwayar zarra ba. Ya ji ƙarshen inda lamari yake. Ya ji inda ake cewa wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Nan ne mai gidan ne yake wannan aikin fa. Allah ya kara masa tsira da aminci. Allah ya kara mana son sa. Da muka je wannan guri sai na ga duka ahalinmu da muke haɗuwa cikin wannan sha'ani na san annabi. Wallahi farkon addu'ar da nake yi ce ya Rasulallah, masoyanka fa suna nan, kalamun ce musu hanya su taho. To ni dai ban ga abin da zan roƙa wa ƴan uwa sama da wannan. Ka samu ka je, kana zuwa ka ce ya Rasulullah kalamun ce min yardar Allah. Shikenan. Ka shiga nan gurin kana dosar babu salam ji za ka yi ma Allah ya gafarta maka. Haka za ka yi. Domin ko babu wani abu da za ka ji a zuciyarka sai manzo Allah. Ka shiga ka yi gaisuwa. Kana gifta gurin sai ka ji zuciyarka tana juyo maka. Niza za ka ga wasu da baya da baya suke tafiya. Da baya da baya da baya da baya suna fita da kagun sai su sujjada. Aka zaga wasu suna ta yi. Suna fita sai su sujjada shukura ga Allah. Tunda ya kaddara ma ka shigo wannan gurin. Adadin waɗanda kifaye suka cinye su don su zo nan ba su yarda ba. Adadin waɗanda suka taho ajali ya gama da su a hanya ba za su irgu ba. To yanzu da aka samu hanya, to ka ji Jidda ka gani filin jirgin Abdulazizu, ka ga jirage kamar fari, duk jirgin da ka gani masoya ya ɗebo za su Madina. Wani a Jidda, wani a Madina, ga jirgin ƙasa ina kwasowa, ga safa-safa suna aikin ɗiba, har abada haka ake yi, tun daga ran da iyo fati. Aka ce to ya za a yi? Aka ce ku a saurara. To sa shi za a yi a yi masalla, waye liman ɗin? Me za ka karanta? To munajati ake yi da shi. Ke to a dakata, a tsaya jugum, akwai wanda zai fara shiga tukuna. Waye zai fara shiga? Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ne zai fara kaddamar da wannan aiki. Shi zai shiga yayi wannan ya tsira da aminci a gare shi. Mala'iku su shiga, annabawa su shiga. To shine tarago ya kawo har zuwa yau. A ce ba kowa a nan sai dai kulle masallacin haka. Sai dai kulle masallacin haka. Shi ko ba zai kullu ba. In an kulle shi ma wasu halittun suna shiga. Allah ya kara masa tsira da aminci. To shine zaka ji a nan ana ta haɗuwa a yi kasidu a ambace shi. Ambatansa alheri ne. Ambatan shugaba alkhairi ne. Binsa alheri ne. Soyayya a cikinsa alkhairi ne. Sai ƙwarai da gaske nan dukkan al'amari yake. Duk waɗannan rijalun lahi da kuka gani amna bin su muna son su, ba komai a tsakanin alaƙa soyayyarmu da su sai annabi. Sai shugaba. Nan komai yake wallahi.
Idan ka je malam sai zuciyarka ta dinga halarto maka, wai shin ya siffar wannan annabin take? Wannan wani irin al'amari ne? Shine wani mai yabo yakan ce shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Wani mai yabo ne yake mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Wasu ba ganin nasa suke yi suna cewa mutum ne kawai kamar kowa, to gani kurin suka yi, amma da sun san shi za su san ba mutum ba ne, ba mutum ne irin kowa ba. Saboda wannan wani irin abu ne, sakan ɗaya ba lokacin da bawa baya ƙofarsa yana hawaye da yawa, biyu, uku, huɗu, mutum dubu, mutum 100,000, mutum miliyan, haka ake ta yi. Ninkin waɗanda kuma ba su zo ba suna nan suna ninkuwa, kowa buƙatarsa ya ce zo ka taho wannan wuri. Yanzu a ce nan an izini a zo a tafi, akwai wanda zai ce ina da ɗan wani uzuri a gida ba. Ka ce wai sai na ɗan ƙarasa wani abu zai yiwu? Kaga kowa jira yake yi malam. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana son sa, ya ba mu ikon zuwa ziyararsa, ya sa mu rayu a duniya muna cikakkun masoyansa, ya sa mu rayu a duniya muna cikakkun masoyansa, ya sa mu rayu da shi mu tashi da shi a zahirinmu da baɗininmu. Sai mu tashi mu sallama kuma mu gaisuwa a gare shi sallallahu alaihi wasallam.